Abin da ake so idan za ka yi exercise, aƙalla idan ka ci heavy food, ana so ka samu 3 hours before exercise, ka samu awa 3 Kafin ma ka tafi ka exercise.
kafin ma ka fara tafiya.
Lokacin wannan awa 3 da za ka bayar zai ba da dama a metabolic systems ɗinka su digesting wannan abincin, yawa yawa a samu good energy, a converting din wannan abincin da ka ci into energy.
kuma a samu circulation na jini da iska da sauran. Very good.
Idan aka converting din shi into energy, sannan zai baka ƙarfin kuzarin da zaka yi wannan exercise.
Very good.
So idan ka je daga cin abinci kawai ka tafi kai exercise, to zaka iya fainting.
Akwai matsala. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Mu Tattauna Podcast Series. Shirin Mu Tattauna Podcast Series shiri ne wanda yake tattaunawa da al'umma daban-daban, harkokin rayuwa ko kuma harkokin yau da gobe. A cikin shirin namu yau za mu tattauna ne akan harkar lafiya, ma'ana sai da lafiya, ko kuma mu ce lafiya jari. Sunana Balaraba Uba Abdullahi, wanda na shirya kuma zan riƙa gabatar muku. Amma kafin nan, a dakace mu. Jama'a, barkanmu da dawowa. Bisa ga al'ada na wannan shiri, mukan gabatar muku da baƙonmu mai suna Dr. Muhammad Dalhatu Aliyu. Dakta, barka da zuwa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
So a masu kallon mu za su so su san sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallo, barkanmu da warhaka.
Na'am.
Barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka.
Na'am.
Na farko, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Dr. Muhammad Aliyu Dalhat. Na yi firamare a jihar Kaduna, Najeriya. Na yi sakandare a jihar Kaduna, inda na je makarantar gaba da sakandare ta College of Education. Na yi karatun horar da malamai na ƙasa. Daga nan ya bani dama na tafi Jami'ar Bayero, inda na yi digiri na a ɓangaren Physical and Health Education.
Masha Allah.
Wato harkar motsa jiki da ilimin kiwon lafiya.
Masha Allah.
Bayan na kammala karatuna na digiri, na ƙara koma Jami'ar Bayero University da ke nan Kano. Na yi digiri na na biyu shi ma a ɓangaren Masters.
Masters kenan. Na'am.
A ɓangaren motsa jiki da kiwon lafiya, inda na samu ƙwarewa ɓangaren motsa jiki da yawon shaƙatawa. Bayan nan kuma na koma zuwa digiri na uku, wato PhD.
PhD kenan.
Inda nan ma na koma ɓangaren motsa jiki Da ɓangaren wasanni da abin da ya shafi kiwon lafiya.
The same field. Na'am, da kiwon lafiya. Na'am, masha Allah.
Kuma ni malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano.
Masha Allah. So Doctor, shin in muka yi maganar motsa jiki, menene ma motsa jiki tukuna in general?
Motsa jiki, idan aka ce motsa jiki, wata hanya ce wanda ake shiryawa gabatarwa wani abu wanda zai taimaka ma gaɓoɓi da nama jikin ɗan adam da ainihin ƙasusuwan jikin ɗan adam a yin ingantaccen aiki domin bunƙasa lafiya tare da samun ƙarfi da kuzari na jiki. Shi wannan motsa jiki ya kasu kashi daban-daban. To amma kafin mu je shi, a taƙaice idan aka ce motsa jiki, ana magana akan wani abu ne wanda ake shiryawa domin cimma wani buri na lafiya ko na kauce ma wata cuta da sauransu.
Masha Allah. To dakta, duk da motsa jiki kamar yin tsalle, in yi tsalle, in ta juyawa, ina zuwa ina gyming, duka su is a part of wannan abin da kuke nufi?
Eh, shi motsa jiki kamar yadda kace tsalle yana cikin wasu nau'ika ne na motsa jiki.
Ok, wani rabe-rabe kenan.
Eh, yana cikin nau'ika ne na motsa jiki.
To dakta, idan mutum zai fara motsa jiki, ya ya kamata ya fara yi? Wani irin nau'ikan abubuwa ya kamata ya bi, hanyoyi kenan, wajen ganin ya fara yin motsa jiki?
To, shi motsa jiki kafin ka fara shi, akwai matakai Na lafiya wanda ɗan adam zai duba ya tabbatar ya kiyaye ta hanyar bin shawaran ƙwararru ta fannin motsa jiki. Na farko dai, mutum yana da kyau a duba lafiyarsa, a ɗau awon jininsa, a ga ya yanayin circulation na jininsa yake, wato zagayawar jini a jikin ɗan adam kenan. So ya yanayin bugun zuciyarsa yake, ya yanayin ƙarfinsa kuma da shekarunsa. So ya yana da wani tarihi na wata cuta? Duk wa'innan abubuwa ne wanda sai an tantance kafin a ɗora mutum ga wani tsari na motsa jiki.
To, daga shekaru nawa mutum ya kamata a ce ya fara motsa jikinsa?
So daga shekaru da dama, tun daga haihuwa.
Tun daga rana, tun da aka
Tun daga ran da aka haifi mutum.
To, inda ba shi fara tafiya ba.
To, ka san kamar yadda na faɗa a baya, shi akwai nau'ika na motsa jikin nan. So ya kamata kafin ma mu magana shekaru, mutum ya san me yasa zai motsa jikin nasa. Zai motsa jikinsa ne domin ya inganta lafiyarsa Eh, ta hanyar samun isasshen lumfashi.
Lafiyar jikinsa.
Wannan shi ake ce ma aerobic exercise. So bayan aerobic kuma akwai exercise ɗin da ake ce ma anaerobic exercise. Shi wannan anaerobic exercise shi kuma ana yin shi ne domin samun kuzari da ƙarfin jiki.
Masha Allah. Wata kuma wannan ma dai yana cikin rabe-rabe kenan.
Yana cikin rabe-rabe na exercise. To kafin ka fara exercise sai ka tunanin wane ma za ka yi. Za ka yi ne domin inganta numfashinka? Idan za ka yi domin inganta numfashinka, to akwai ire-ire, kamar ɗazai da ka yi magana tsalle da waye. To yana cikin wani ire-iren wani exercise.
Har ball ma tana daga cikin
Har ita ma tana daga cikin ire-iren wanda take.
Masha Allah.
Da tsalle da kake magana. So duk akwai ɓangaren shi wanda nan gaba cikin tattaunawar mu za mu yi bayani akai.
To dakta, duk da ka yi magana ga irin nau'ikan da ka magana na rabe-raben exercise. To me zai hana a gaya mana su mana, domin su kansu masu sauraro da kuma ni karan kaina ni ma na amfana da wannan ilimi da zaka bayar?
Gaskiya ne. To na farko, kamar yadda na yi magana a baya, aerobic exercise yawanci ana yin shi ne domin a samu ingancin numfashi. So wannan ya shafi irin tafiya, gudu, hawa matakala da dai sauransu. Kamar mutane waɗanda suke da ƙiba, yawanci za ka ga tafiya tana yi masu wahala.
Gaskiya ne.
So ana so su engaging kansu a irin exercise na tafiya. Aƙalla kullum mutum ya fito ya taka a hankali a hankali. Yana yi yana ƙara ainihin yawan wannan exercise da yake. Idan kuma tsalle mutum zai ringa yi, shi ma haka. Idan gudu mutum zai ringa yi, shi ma haka. So wannan kenan ɓangaren aerobic. Shi kuma anaerobic ana yin shi ne domin a samu ƙarfin jiki.
Masha Allah.
A ɓangaren ɗaukar abu mai nauyi.
Yan gym kenan da suke cin ƙarfi.
wanda Tsokoki za a samu bunƙasa tsoka, shine ake cewa muscles development, wanda za ka ga mutum yana da ƙarfi, zai iya ɗaga wani abu mai nauyi. Sannan kuma akwai juriya. Shi kuma juriya, endurance kenan, shi kuma ana yin shi ne under aerobic exercise, yanda mutum zai iya samun juriya ta numfashi. Akwai wanda bai da juriya, da ya ɗan tafiya kaɗan kaɗan haka ga ya fara shashsheka. So kun kaga wannan yana nuna cewa Eh, yana buƙatan ya engaging kanshi a exercise, so saboda wa'annan pulmonary blood cells ɗin su dinga circulating.
akwai matsala. Ba sa aiki. Ok, na jini.
Yawwa, na jini, a samu ainihin huhun shi ya ringa aiki, yana ba da numfashi yadda ya kamata.
Masha Allah.
Yana shakan numfashi kuma yana fitar da numfashi mai kyau, wanda zai ba shi juriya ya yi wannan tafiya ko kuma ya jure da yin wani abu mai tsawo haka wanda ba zai ba shi matsala a ainihin lafiyarsa ba.
To dokta, duk da mun ji kaɗan daga cikin wannan rabe-rabe na shi yadda ake motsa jiki, amma za mu so mu ji wani hanyoyi mutum ya kamata ya bi domin ya guje haɗari ga irin cutuka da suke damun su. Misali, ko da a wajen exercise ɗin ai akwai hanyoyi da dama wanda zaka ga in ka bi zaka iya samun matsala. So akwai waɗansu hanyoyi da wanda zai exercise ya kamata ya bi domin kare kansa daga haɗarin faɗuwa da waɗansu cutuka?
Eh, tabbas. Shi rashin exercise shi kanshi matsala ne.
Shi yasa ake cewa sedentary lifestyle. Idan aka ce sedentary lifestyle, wanda yake rayuwa kara zube, baya yin wani abu wanda zai taimaka mai wajen inganta lafiyarsa. To ana son kafin mutum ya fara exercise ya yi taking wasu safety measures before, during and after the exercise.
Masha Allah. Very good.
In aka ce before, kafin ya engage into exercise ɗin. During kuma lokacin da yake aiwatar da wannan exercise. And after kuma bayan ya gama wannan exercise.
Bayan ya gama exercise.
Eh, so before exercise, kafin mutum ya engage, na farko a can bayan baka manta ba, na yi magana cewa mutum ya je a yi masa gwaje-gwaje a Yawwa, akwai form da ake bayarwa.
Ka yi maganar Sai an Sai kun ba da wani form kenan.
In ka je wajen gym instructors za su baka form. Suna da abin awon temperature na jikin ɗan adam, za a ɗauki yanayin ainihin buga numfashinka da sauransu. So shi zai ba shi wannan professional ɗin dama ya ɗora ka akan exercise ɗin da ya kamata, wanda ya daidai da yanayin lafiyarka.
ya ɗora ka akan Masha Allah.
Shi wannan ba kowa bane zai iya baka wannan exercise, ya prescripting ɗinka cewa ga exercise ɗin da ya kamata ka yi. Ko likita na lafiya idan bai karanta ɓangaren motsa jiki ba, to ba zai iya ba.
Da ya shafi wannan ba zai iya baka
Dole ne ko da kana likita ko surgical ne kai ko clinical ko menene dai, ko wani ɓangare ne, to dole sai kana da ilimin wannan exercise. Shine zai baka dama ka ba mutum exercise ɗin da ya kamata. To kafin a fara exercise, na ɗaya kenan. Na biyu, ana so mutum ya ci abinci mai gina jiki kafin ya fara exercise.
Very good. Kamar wani da me kenan?
Carbohydrate, akwai protein, akwai kaman irin su fruits haka wanda ya kamata a ce mutum, vitamins.
Nutritional values dai wanda zai sa mutum ya gina jikinsa.
Wanda zai samu karkon jiki, ya samu energy isasshe wanda zai taimaka masa wajen aiwatar da exercise.
Very good. Masha
Sannan kuma abin da nake so in jawo hankalin al'umma shi, ba daga cin abincin nan ba kawai zaka je ka fara exercise. Da yawa mutane wanda suke engaging wajen motsa jiki suna yin kurakurai, wanda zai kaga mutum ya ci abinci, yana gama cin abinci sai ya ɗauki rigarsa sai ya tafi filin ball ko ya tafi exercise ko wani abu. Wannan abin is a risk factor na exercise. Abin da ake so, idan za ka yi exercise, aƙalla idan ka ci heavy food, ana so ka samu 3 hours before exercise, ka samu awa 3 Kafin ma ka tafi ka exercise.
kafin ma ka fara tafiya.
Lokacin wannan awa 3 da za ka bayar zai ba da dama a metabolic systems ɗinka su digesting wannan abincin, Yawwa, a samu good energy, a converting din wannan abincin da ka ci into energy.
kuma a samu circulation na jini da iska da sauran. Very good.
Idan aka converting din shi into energy, sannan zai baka ƙarfin kuzarin da za ka yi wannan exercise.
Very good.
So idan ka je daga cin abinci kawai ka tafi kai exercise, to za ka iya fainting.
Akwai matsala.
Eh, za ka iya fainting ka faɗi. Shi yasa wasu aka ga an ɗauko su sun faɗi daga fara exercise.
Shikenan kuma daga faɗuwa sai ga mutuwa.
sai Zuciya ta buga, sai a samu matsala.
Subhanallah.
So wannan kenan. Idan kuma light food ka ci, abinci mara nauyi ɗan kaɗan, shi kuma ana so aƙalla ka samu 60 minutes.
That's awa ɗaya dai kenan.
That is one hour.
Masha Allah.
Idan ka samu one hour, to you can engage into the exercise. Wannan kenan before kenan nake magana. Before exercise. Sannan a before exercise still ana so mutum ya yi warm up.
Like kamar ya?
Ɗumama jiki. Idan aka ce ɗumama jiki, kawai ba ka zo kawai ka fara, a'a, kamar irin stretching haka, kamar irin jump off haka, ɗan tsalle-tsalle, kamar irin ɗayan tafiya haka, light abubuwa dai wanda kafin ka engage into the rigorous exercise.
Kamar Misali, a zaka ga 'yan ball, lokacin da kafin a fara ball zaka ga suna ɗan tsalle, motsa jiki, suna ɗaga kafa, suna da, to nan abin kake nufi kenan?
Yawwa, shine warm up.
To idan mutum ya ci abinci, lokacin da ya ci light abinci, To duk yana daga cikin wancan abubuwan.
Su press up, su waye. Yawwa, duk yana daga ciki. Kaga ai kafin a fara wasa, zaka ga kafin ma a zo referee ya fara ya hura wasa, zaka ga 'yan wasa za su riga zuwa.
Masha Allah. Ana ta Suna ma ta zagaye fili.
Eh, za su zo su yi ta zaga fili. To wannan duk yana cikin warm up exercise. Kafin fa su zo stadium din sun yi warm up exercise din. Wannan kuma still suna ƙara yi, ka gane, pre-match exercise.
Masha Allah.
So wannan kenan. So during exercise, kada ka yi stressing, over stressing kanka. Ka yi loading ɗin kanka a hankali.
A hankali haka ɗauki zafin da za ka yi.
Yawa, from simple to complex.
Very good.
Eh, sai after exercise kuma ana son mutum ya ɗan yi warm up, Kada kawai kai relaxing lokaci daya. Idan kai warm up, sannan kai resting. Idan kai resting kuma, ka samu abinci mai gina jiki, saboda za ka yi burning calories ɗinka. So ana so kai refilling wannan calories ɗin. Idan kai refilling wannan calories ɗin, za su ƙara baka, za su ƙara regaining wannan energy da kai losing.
To, masu kallon mu, kun ji da muke magana da Dr. Muhammad, inda yake bayyana mana yadda ma za ka yi ka fara exercise. Ma'ana, kafin ka fara exercise ya kamata a ɗauki jininka, a duba temperature ɗinka, a duba blood pressure ɗinka da sauransu, kamar yadda ya riga lissafa cewa. To, lallai kuwa muna da aiki, mutane da suke da ƙiba ko kuma waɗanda ba ma ƙiba gare su ba za su iya fita exercise. Ya kamata a ce kun je wajen professional domin su guiding ɗinku yadda ya kamata ku yi. Kar ku manta ku yi following ɗinmu a Facebook ɗin da kuma YouTube da kuma Instagram @BalanceAfrica. Dakta, a dakace mu. To Dakta, a baya a cikin wani hirar tamu ka yi magana cewa daga kan ɗan jariri ma mutum zai iya fara exercise.
Tabbas.
To, abin fa ya ban dariya, amma kuma yanzu tunani na ya ƙara zama mun, domin yan kallo na san za su yi tambaya. Kamar yanzu mu yanzu ka san dai ba wata hayya hayya ba, wani ɓoye ɓoye, tunda dai shekaru sun fara gangarawa, ko ba haka ba? Tun mutum da aka ya ɗauki shekara 40 ya ɗora a sama, to kaga ku shekarun sun fara tafiya. To, kamar ni yanzu a age na, irin masu irin shekaru na da kan 40 abin da ya sama, kai ma ka ɗauko shi da kan shekara 30 abin da ya sama. Yanzu in na je na ɗauko exercise in ɗan shekara 10 na yi, aka samu matsala kuma ba. To dakta, ya kamata a ce an yi wani hanyoyi ya kamata mu bi?
Eh, to wannan tambaya ta ka gaskiya na ji daɗin ta, saboda tambaya ce mai mahimmanci matuƙa, wanda idan ana kiyayewa, gaskiya ba za a ringa samun matsala ba wajen motsa jiki. To, kamar yadda abin, it will sound funny, kamar yadda na ce ma, tun daga 0 to 5 years akwai exercise.
Masha Allah.
Wanda aka haifa dan wanda bai da shekara kenan, zero zuwa shekara 5, Ana son exercise ɗinsa ya zamana yana motsa hannayensa tun kafin ya koyi zama, yawan motsa hannuwa, yawan motsa ƙafafuwansa.
Zero, yes. Akwai exercise ɗinsa. Ana motsa kafafunsa.
Shi yasa wani lokaci irin yaran na wanda zaka ga ba sa motsa jikinsu haka, za ku ga yaro kullum bacci, wani lokaci ma ake so a ringa dan girgiza shi.
An ɗaga shi haka, ana jijjiga shi, ana goya shi.
ana Jijjiga shi, ana ɗan ɗaga ƙafafuwansa. A zamanin dama kakannin mu za ga an juye mutum, an ɗan Yawa, an jijjiga shi.
An yi upside down da shi.
To, wannan duk exercise ne. So a hankali a hankali har ya zamana yana motsa ƙafafuwansa, motsa hannuwansa, har a kai lokacin da zai koyi zama. Da yana koyan zaman nan, yana exercise, za a ɗan aje abu, object haka, za ku ga ya ɗan making ɗan attempt ya ɗan kamo abun, ya sai a ƙara matsar da shi, an ƙara matsarwa, ya ƙara, before you know it ya fara crawling.
Masha Allah.
Wato rarrafe.
Ya fara rarrafe.
To, da ya fara wannan rarrafen, ya fara exercise.
Masha Allah.
Har zuwa lokacin da zai koya tafi tsayuwa, ya koya tafiya.
Har ma dai Very good, yes.
Har ya fara gudu. Wannan 0 to 5 years kenan.
Okay, aha.
Yawwa. So daga shekara 11 haka to har zuwa shekara 23, ana so ya zamana yaro ya engaging kanshi into exercise not less than one hour every day. Ya zamana yana rigorous exercise. Wannan exercise ɗin zai taimaka mai wajen growth and development, yanayin girmansa.
Na body system.
Eh, na body system ɗinsa.
Masha Allah.
Yawwa, sannan kuma zai ƙara taimaka mai wajen mental health ability ɗin shi.
Very good.
Zai ƙara mai hankali da tunani.
Masha Allah.
Misali, yaran da suke yawan wasa kullum, za ka gan suna cikin tunanin ya zan yi in escape in wane ya biyo ni, ya zan yi in dodge. Kamar irin lokacin muna yara ga ana irin wasan ɓuya, wasan ojeje, wannan ya tsuguna yana, duk is part of exercise.
Gaskiya ne.
Saboda me? Da an biyo ka, ka san ya za a kai dodging. Eh, kwakwalwa ka ita ke sounding, tana baka in yi kaza, in na dodge ko in bi nan ko in yi nan, a zalliya ɗin nan da ake yi. So duk wannan. So wanda shi kuma shekarunsa ya kai shekara 30, 35 har zuwa 45, eh.
An dai shigo mu kenan.
To shi kuma akalla ana so ya exercise na minti 300.
Awa nawa kenan?
Minti 300 kusan awa 6 kenan.
6 kenan. Yes, awa 5 da wani abu.
Yawwa, awa 5 da wani a sati.
A sati, okay, ba ma kullum ba ke.
A, ba a kullum ba. Kai yanzu aka ce kai, ai ba za ka iya ba.
Gaskiya.
To amma idan aka ce duk sati kana yin exercise na minti 300, za body system ɗinka zai zama ka samu balance, ka samu agility.
Masha Allah.
Sannan kuma system ɗinka za ka samu good system wanda zai taimaka maka wajen aiwatar da ayyukanka ba tare da wata wahala ba, ko ka zo da ka ɗan yi abu kaɗan kai ta nishi ko wani abu. Za ka samu endurance, respiratory system ɗinka will be functioning very well.
Masha
So wannan kenan. To su kuma iyayenmu, kamar ɗan shekara 60 har zuwa sama,
Masha Allah.
shi kuma ana so ya ringa kai ya zama idle. Akalla kullum ya ringa ɗan tashi yana zama yana ɗan tafiya, ba mai nisa ba, light walk haka.
Masha Allah. Ya ɗan riƙa walking dai haka ko a cikin gida.
Wanda ba zai Ko a cikin gida, ko ya ɗan fito daga gida zuwa ɗan masallaci mai ɗan nisa kaɗan, ba kuma mai nisa da yawa ba.
Sosai ba.
Eh, ko da dogara sandarsa zai yi, wannan ɗan tafiyar da zai yi zai taimaka ma body system ɗin shi ya ƙara samun strong immunity wanda zai samu kariya daga cututtuka. Sannan kuma at the same time, saboda system ɗin shi is at the verge of collapse, zai ƙara taimaka masa wajen good body functions.
Masha Allah. To dakta, duk da lokaci na haratu mu, a wannan hira ta ɗauki ɗumi, kuma na san matasa da yara da kuma iyayenmu su ma za su ji wannan hira. Da fatan nan gaba in mun gayyace ka za ka zo ka ƙara buɗa mana abin, wani irin exercise matashi ya kamata yi, musamman ma mata da suke da juna biyu da kuma tsofaffi wanda suka girma, da kuma wani irin mashin ya kamata mutum in yana da kuɗi zai iya siya domin ya rika taimaka mishi wajen growing body system ɗin shi domin ya ƙara samun sauƙi. So a masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda ni Balaraba Uba na gabatar da shi tare da Dr. Muhammad, wanda ya zo daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano, wato Kano State Polytechnic. Muna godiya, dakta, tare da fatan in mun ƙara baka invite za ka zo cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, ina godiya kwarai da gaske da wannan dama da aka bani. Kuma wannan gidan TV naka mai albarka, gaskiya I am highly impressed.
To masha Allah. Muna godiya.
Yanayin yadda na kuke aiwatar da ayyukanku da ma'aikatanka masu da'a. So muna fata wannan kamfani Allah ya sa ya fa.
Masha Allah. Amin dan sai da
Allah ya ɗaukaka wannan kamfani. Kuma 'yan arewa, ga ƙalubale a gare mu. Idan muka duba, muna da kafafen sada zumunta, muna da na Facebook, Instagram da sauransu, kuma akwai gidajen talabijin irin wa'annan na kudu. Kuma idan kuka lura, 'yan kudu suna kishin su, ko da yaushe suna following ɗinsu. To wannan ƙalubale ne a gare mu, wannan abu ne namu ne na gida.
Masha Allah.
Idan wannan ya ɗaukaka, to gaba ɗaya arewa ce ta ɗaukaka.
Al'umma To muna godiya.
So kuma idan arewa ta ɗaukaka, to kowa da ke cikin arewa shi ma abun ya shafe shi.
Kada ku manta ku yi following Balance Africa a all social media handles da muke da su, kamar irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube.